Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 17 ga Janairun 1983, gwamnatin Shehu Shagari ta kori 'yan ƙasashen waje da ke zaune a Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Ministan harkokin cikin gida Alhaji Ali Baba ne ya sanar da wa'adin makonni 2 ga duk mazaunan su fice daga Najeriya. Wannan kora ita ake wa laƙabi da Ghana Must Go, saboda a lokacin 'yan Ghana ne suka fi rinjaye cikin 'yan ƙasashen waje miliyan 2 da ke zaune a Najeriya. Tun cikin shekarun 1970 Allah ya yi wa Najeriya arziki sanadiyar tashin farashin man fetur. Wannan ya sa tattalin arziki ya bunƙasa, harta 'yan Najeriya sun daina yin ayyuka da dama da suke ganin akwai ƙasƙanci a cikinsu. Ita kuwa Ghana ta faɗa matsin tattalin arziki tun bayan da aka yi wa shugaban farar hula na farko Kwame Nkrumah juyin mulki. Wannan ne ya sa 'yan Ghana suka yi ta tunkuɗowa Najeriya, inda bayan sun mamaye Legas sai kuma suka fantsama zuwa dukkan jihohin ƙasar nan 19 na wancan lokacin. Sai dai kuma a farkon shekarun 1980 sai darajar man fetur ta karye a kasuwar duniya. Ana haka ne kuma sai ƙasar Amurka, wacce ita ce ta fi sayan man Najeriya, ta mayar da hankali kan haƙo fetur ɗinta na kanta. Hakan ya sa samun Najeriya ya ragu, har gwamnati ta ƙaddamar da matakan matse bakin aljihu. Daga nan fa sai kuma aka fara jin haushin 'yan Ghana da sauran 'yan ƙasashen waje da suka yi kaka gida, inda ake ganin su ne suka toshe wa 'yan ƙasa hanyoyin samu. Bugu da ƙari, wani ɗan Kamaru Muhammadu Marwa Mai Tatsine ya tayar da rikicin addini a Kano da sauran manyan biranen arewacin Najeriya. A gwamnatance kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shugaban Najeriya Alhaji Shehu Shagari da takwaransa na Ghana Hilla Limann. Amma sai Flight Lieutenant Jerry John Rawlings ya yi masa juyin mulki, wannan ya jawo takun saƙa tsakanin Najeriya da Ghana. A shekarar 1983 kuma ita ce shekarar zaɓe a Najeriya, don haka Shagari ya yi ta ɗaukar matakan da za su faranta wa 'yan ƙasa tare da karkatar da hankalinsu daga gazawar gwamnatinsa. A rana irin ta yau kuma, wato 17 ga Janairun 1983, sai ministan cikin gida Alhaji Ali Baba ya sanar da wa'adin korar 'yan ƙasashen waje. Sanarwar ta tayar da hankalin 'yan Ghana da suka tare a Najeriya, musamman da aka yi ta yaɗa jita-jitar wai idan wa'adin ya ƙare gwamnati za ta bai wa 'yan ƙasa damar su ci ta more a kansu. Don haka suka yi ta kwashe kadarorinsu suna tunkarar gida. Masu kuɗi suka bi ta sama, yaku bayi kuma suka yi ta tururuwar fita a tashoshin Iddo da Apese Mile 2 da kuma Badagry Expressway da ke Legas. Sai dai tsugunu ba ta ƙare ba, domin kuwa daga Najeriya zuwa Ghana sai sun ratsa ta Benin da Togo. Amma gwamnatin Ghana ta rufe iyakarta da Togo saboda wasu sojoji masu yunƙurin yi mata juyin mulki sun kafa sansaninsu a Togo. Don haka lokacin da mutanen Ghana suka yi ta tunkuɗowa daga Najeriya zuwa Benin, sai Togo ta rufe iyakarta da Benin don gudun kar su cika mata ƙasa tunda babu damar wucewa. A nan da yawansu suka yi ta kwana da kwanaki cikin motoci ɗauke da duk abin da suka mallaka a duniya. Ala tilas gwamnatin Ghana ta aike da jiragen ruwa zuwa Kwatano cikin ƙasar Benin domin kwashe su zuwa gida. Duk da haka sai da Najeriya ta sassauta, inda gwamnatin tarayya ta ce waɗanda suke da sana'o'in hannu irin su kafinta, birkila, masu walda da masu buga keken rubutu za su iya zama idan suka sabunta takardunsu. Daga ƙarshe sai da gwamnatin Ghana ta buɗe iyakarta da Togo, sannan 'yan ƙasar suka sami isa gida. Har yanzu ana tunawa da wannan korar ta hanyar jakunkuna da masu komawa suka yi amfani da su wurin zuba dukiyarsu. Wannan jaka ita ce ake kira Ghana Must Go. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube.
Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.